Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada matsayarta na tabbatar da ‘yancin ƙasar Falasɗinu yayin gabatar da jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Najeriya ta fitar da taken bikin ranar samun ‘yancin kai na bana da ake son yi, wato ake shirin yi a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Babban bankin Najeriya CBN ya gargaɗi ‘yan ƙasar kan yadda wasu ke wulaƙanta takardun kuɗi, a cewarsa yana kashe maƙudan kuɗaɗe kafin maye gurbin kuɗaɗen da ake lalatawa. Shugaba Tinubu ya gayyaci tsohon gwamnan riƙo na jihar Rivers zuwa fadarsa a jiya Laraba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Alhamis 3 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Satumba na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake jaddada matsayarta a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan cewar tana goyon bayan ‘yancin ƙasar Falasɗinu. Gwamnatin dai ta bayyana cewar mafita ta sanar da, wato mafita ta sanar da ƙasashe biyu ita ce hanya mafi kyau da za ta kawo dawwammamen zaman lafiya ga al'ummar Falasɗinu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilta, ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a birnin New York. Ya ce ba su yarda da ganin rayuwar ɗan adam ta maƙale cikin jayayya marar ƙarewa ba. Shi ya sa suke, wato suka tsaya tsayin daka tare, wato ba tare da shakka ba, suna masu nuna cewar mafita ta samar da ƙasashe biyu masu ‘yancin kansu ita ce hanya mafi kyau ga zaman lafiya a Falasɗinu. Ya ƙara da cewa da daɗewa al'ummar Falasɗinu suna fuskantar rikice-rikice da suka jawo zubar da jini da tashin hankali masu yawa. Ya ce ba su je a matsayin masu ɓangaranci ba, sun je ne a matsayin masu burin kawo maslaha. Sun je a matsayin ‘yan uwa a duniya da bai kamata ta rage darajar rayuwa ta mutum ɗaya ba, wani wato mutum ɗaya zuwa wani abun wasa a siyasa. Shugaban ya bayyana cewar mutanen Falasɗinu ba ƙurar rikici ba ce, su ma ‘yan adam ne kamar kowa, masu daraja da ‘yancin rayuwa irin sauran al'umma da ke morewa. Ya jaddada cewar Najeriya ma na goyon bayan, wato Najeriya na goyon bayan ƙimar zaman, wato zaman lafiya da haɗin kai a maimakon tashin hankali, ramuwar gayya da zubar da jini. Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da yin aiki da, wato ta hanyar dandalin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa domin ƙarfafa doka da samar da amincewa tsakanin ɓangarorin da ke hamayya. Dangane da al'amuran cikin gida kuwa, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta ɗauki matakai masu wahala domin sake fasalin tattalin arziki da kawar da wato kawar da tallafin man fetur da kuma tsarin canjin kuɗi domin a samu ci gaba da bunƙasar tattalin arziki da zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar.
Najeriya ta fitar da taken ƙasa, wato taken bikin ranar samun ‘yancin kai da ake shirin farawa a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Gwamnatin Najeriya dai ta fitar da taken bikin ranar samun ‘yancin kan na bana. Najeriya na cika shekara 65 da samun ‘yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Taken taron na bana da aka fitar dai shi ne dole mu haɗa kai domin ciyar da ƙasa gaba. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a Segun Imohiosen ya fitar jiya Laraba, ya ce taken ya nuna tsantsar buƙatar haɗin kai tare da kishi a tsakanin hukumomin gwamnati da masu zaman kansu da ma sauran al'ummar ƙasar baki ɗaya. Haka kuma taken ya nuna juriya da ƙwarin gwiwar Najeriya tun bayan samun ‘yancin kai a shekarar 1960. Tuni aka fitar da jadawalin bikin na bana wanda ya ƙunshi addu'o'i a masallatan Juma'a da coci-coci da kuma wato al'adu da taron manema labarai. Za a yi bikin ne a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Rundunar ‘yan sanda a jihar Niger ta kama wasu mutane biyu da take zargi da yin garkuwa da kuma halaka wani yaro mai shekaru 10. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun ‘yan sanda a jihar Wasiu Abiodun ya sanya wa hannu jiya Laraba, ya ce an shigar da ƙorafin ne a ranar 24 ga watan Yuli bayan da ake zargi an sace matashin yaron mai suna Yasir Mustapha a Kwana Mariga. An kira iyayensa yayin da suke gona aka nemi su biya naira miliyan 3.500. Daga bisani kuma aka sasanta akan naira 100,000. Haka kuma waɗanda suka yi garkuwa da matashin suka ƙara buƙatar a tura naira 10,000 ga wani Abdulmajid Ɗan Azumi. Jami'an ‘yan sandan sun kama Abdulmajid Ɗan Azumi mai shekaru 32 da wani Abdulnafi'u Usman mai shekaru 18. Kakakin ya ce za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajarku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sammacin gwamnan riƙo na jihar Rivers a jiya Laraba zuwa fadarsa da ke Abuja. Tinubu ya gayyaci Ibok Ete Ibas bayan kammala wa'adin mulki na gwamnan riƙo na tsawon watanni 6 a jihar Rivers. Rahotanni sun ce Tinubu ya kuma gayyaci shugaban hukumar daƙile cin hanci da rashawa ta EFCC zuwa fadarsa a dai wannan rana. Sai dai ba a bayyana dalilin sammacin da shugaban ya yi wa tsohon gwamnan riƙon ba da kuma shugaban EFCC a lokaci guda. An dai naɗa gwamnan riƙon ne tsawon watanni 6 bayan gaza magance rikici tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da majalisar dokoki ta jihar, wanda hakan ke barazana ga tattalin arziki da zaman lafiya a jihar. Bayan kammala wa'adin watanni 6 ne kuma shugaban ya sanar da ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba a jihar, wanda aka dakatar da gwamnan, mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki a jihar.
Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi 'yan Najeriya kan yadda wasu suke wulaƙanta takardun kuɗi. A cewar bankin, kuɗaɗen da ake lalatawa ana kashe maƙudan kuɗaɗe kafin maye gurbinsu. Mataimakin daraktan gudanarwa Bala Bello shi ne ya yi gargaɗin a ranar Laraba a Abuja yayin ƙaddamar da gangamin wayar da kai kan yadda za a dinga hada-hadar kuɗaɗe. Taken taron da aka yi masa laƙabi da "Naira abar alfaharinmu, mu riƙe ta da kulawa." An fitar da tsarin ne domin mutunta darajar Naira da sauya ɗabi'un wasu a kan yadda suke mu'amala da ita. Bala Bello ya ce takardun kuɗin ba wai don cinikayya kaɗai ne muhimmancinsu ba, ya ce tana wakiltar Najeriya ne da kyawawan ɗabi'unta, amma abin takaici ne yadda wasu ke nuna halin ko-in-kula a ta yadda wasu suke riƙewa, yagawa da watsawa a wuraren tarukan biki. A cewarsa, dukkanin kuɗaɗen da ake lalatawa ana kashe maƙudan kuɗaɗe ne wajen maye gurbinsu. Ya ce da 'yan ƙasar za su dinga riƙe kuɗaɗen yadda ya kamata, da wa'adin takardun kuɗaɗen za su ƙaru, wanda hakan zai rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen buga sabbi. Masu kallo da sauraro, labaran kenan wanda ya zo ƙarshe.